بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan Zulhijja 1444 Hijiriya, ya yi daidai da 21 ga watan 6 2023 kamar yadda suke faɗa a miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga da suka yi ta'asisin wannan masallaci, Allah ka musu rahama, Allah ya sa sun huta. Bawan Allah da ya ce jididin masallacin nan ba za mu manta da shi ba. Allah Ubangiji ya kara dukiyarsa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa budi, Allah ya gina masa shi ma gida a gidan aljanna, Allah ya hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da yake wurin aikin hajji, muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Kwanan nan mun ga yana ta ba da kyaututtukan motoci 406 wa shugabannin malamai na jihohi daban-daban, muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Jagoranmu na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran masu taimakonsa a dukkan matakai, Allah ya taimake su. Iyayenmu maza da mata da suka gabata, Allah ya musu rahama. A wannan littafi da muke karanta a wannan anguwa ta Tudun Wada Yamma, Tahdhibu Targhib wa Tarhib na Sheikh Al-Hafiz Abdul Qawi ibn Abdul Azim ibn Al-Munziri, wanda kafin mu ci gaba mun yi bayanai da dama a wuraren ta'alimai da muke yi saboda wayannan 10 da muka shiga. To nan za mu faɗi ko da kalmomi biyu ko uku abinda muka faɗa a can ya gabatar in Allah ya yarda. Kamar yadda muka faɗa, yau 3 ga watan Zulhijja, ana kaga alhazai duk da har yau ina ga wasu ba gama tafiya ba, ana nan ana ta fama, musamman waɗanda suke tafiya international. To dai ala ayi halin ana dab da ma a rufe sauka da tashin jiragen sama, abin da ya shafi aikin hajji kenan. To kuma wannan yana nuna mana sati mai zuwa dai to mai kasancewa ta kasance, ko ba haka ba jama'a? Ba ga kowa ya amsa da wuri ba saboda ai abun murna ne. Allah ya kai mu lafiya. Su waɗannan 10 na farko na watan Zulhijja suna da matuƙar muhimmanci mu raya su, mana ana raya su da yin salloli, da yin sadakoki, da yin azumi, saboda ummuhatul ibadat sun taru a ciki. Ana duk wata ibada da ka sani akwai ta a wannan 10. Akwai azumi, akwai hajji, akwai sadaka, akwai waye, akwai waye, akwai sallah, duk akwai. Idan ba ka da kuɗi da za ka bayar ka taimaka, ko abinci, ko raguna, ko ɗinkin sallah, ko duk abin da za ka iya na sadaka, to Allah ya baka harcen da za ka yi sadaka da shi. Abdullahi ɗan Umar, Abu Hurairata radiyallahu anhuma, idan 10 na farko na Zulhijja ya shiga, sai suna kabbara, in wani ya ji nasu ma yana kusa da shi, shi ma ya kama yin kabbara. Suna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ma'ana daga 1 ga watan Zulhijja za a ci gaba da wa'annan kabbarori. Ko akan abun hawa kake za ka yi, kana kwance, kana gona, kana ofis, kana tuka tirela, kana kasuwan katako, kana koyarwa bayan ka ɗan yi shiru, duk za a ci gaba da wa'annan kabbarori. Banda Allah ba wanda ya san ladan da za ka samu. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ayyukan da mutum zai na alheri wanda Allah ya fi so fiye da 1 ga watan Zulhijja zuwa ran sallah. Qalu walal jihadi ya Rasulallah fi sabilillah ya Rasulallah, qala walal jihadu fi sabilillah. Ce har hajji, har jihadi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay.
Sai wanda ya fita da iyalinsa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka bai dawo da komai. Wa isa ya dai wannan? Babu shi. To jama'a, wannan wani daraja ne kenan Allah ya bamu na waɗannan kwanaki guda 10, mu yi iyakacin ƙoƙarinmu. A waɗannan kwanaki guda 10 akwai ranar Arfa, wanda ranar Arfa ɗin nan ranar Talata mai zuwa sanannen rana ce, kowa ya azumi idan Allah ya kai mu wannan rana. Kada mutum ya ce akwai zafin rana, akwai waye, ya haƙuri, kayi Ramadan. Lokacin da muka yi Ramadan ya fi yanzu zafin rana, ba mun yi shi ba jama'a. Wannan azumi na ran Arfa idan ka yi shi za a yafe ma zunubin shekaran da ka baro, za a yafe ma zunubin shekaran da ka fuskanta zuwa baɗi. A azumi na rana guda ɗaya tak. Akwai wanda ya kamata ya yi wasa? Mata su yi, yara su yi, maza su yi, tsoffi wanda ba za su galabaita ba su yi, yara ƙanana waɗanda ba za su galagaita ba, ma'ana a sa su su yi. Duk waɗannan idan mun yi wannan azumi to mun dace da babban rana. Me yasa Allah yana zuwa ya dubi bayinsa da suka taru a Arfa? Saboda ita Arfa ita ne kaɗai duniya take taruwa a wajen ko? Idan ka ga mutane daga ƙasashe sun kai 200 za su zo aikin hajji, ya'tina min kulli fajjin amiqa. Wasu sai sun yi tafiya a jirgin sama ba zai gaza awa 17 ba. Yanzu kaga kai awa 7 ma ana wayyo wayyo yayi yawa. Wasu awa 2, wasu ma a mota, wasu ma 'yan gari ne a kafa za su duk a zo a taru a yini guda. Alhajju Arafa. Arfan nan ita ce hajji, in baka same ta ba ka da hajji. Don Allah ya nuna shi ne Allah, ya ce komin ilimin mutum, komin sarautar mutum, komin mulkin mutum, komin shugabancin mutum, komin arzikin mutum, ranan zani zai ɗaura namiji. Ranan babu takalma masu tsada sai slippers. Ranan sai dai a rataye mayafi farare duka, da mai kuɗi da talaka da kowa iri ɗaya. A nuna maka tsayuwar ta yi kama da tsayuwa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Har limamin da zai kuduwar shi ma a haka zai zo. Idan Allah ya dubi mala'iku zai alfahari, ba wai dan bai sani ba, ya ce suwaye wa'annan? Su ce ya rabbi haula, ya rabbana haula ibaduk, ya Allah bayinka ne waɗannan da suka zo daga wurare daban-daban, suna neman ka musu gafara ka sa su a aljanna. Allah ya tambayi mala'iku su sun ga aljanna? Ce a'a, suna kwaɗayi ne. Me suke nema an tsare su wuta? Sun ganta? A'a, sai dai irinta mai kama da ita. Allah zai ce wa mala'iku ku ne shaida, duk wanda ya tsaya a filin Arfa na ya femar. Idan mutum wani Alhaji ya tuna da shi a filin Arfa ya ce Allah ka gafartawa ni, shi ma Allah ya gafarta mar. Kaga abun babba ne. To la'alla wataƙil wani Alhaji bai tuna da kai ba, to kai kuma ka yi azumi. Yin wannan azumi in Allah zai gafara sai ya gafara duk da kai. Wannan babban rana ce jama'a. Don haka kowa ya yi ƙoƙari azumi na wannan rana ta Arfa. Allah ka ba mu ikon yi. Abu na gaba, a ranar Arfa ɗin magabata sun tabbatar da cewa idan mutum ya yi addu'a bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi, Allah zai karɓa. Wannan mujarrabin abu ne. Idan mutum ya yi addu'a la'asar, daga sallar la'asar zuwa rana ta faɗi, duk abin da ya roƙa kafin shekara ta zagayo Allah zai biya mar, inda ya yi da yaƙini. Wannan fa an shayi, kai ma ka gwada ba ka gani. Ya Allah, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, kaga za ka ga abun mamaki. Kai da yaƙini. Kar mu ce bari na ji malamai bari mu gwada. To babu, daga nan ka faɗi kai kam. Bari ka gwada ko, to ka faɗi tun daga nan. Na faɗa a wurare da dama, wani magabaci ya je aikin haji, ya bayan sallar la'asar ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, kai ka bani iko na zo nan yau Arfa, na roƙe ka bayan la'asar a ranar Arfa, Allah ka sa baɗi ma in dawo. Sai da aka jera shekara 80 aikin hajji bai kubce masa ba a jere. Amma a shekaran da ya zo sai ya ce ya Ubangiji, har ina jin kunyan na roƙe ka. Sau 80 a jere sai bai roƙi Allah ya dawo ba, sai kuma rayuwarsa ba ta kai baɗin ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ma'ana kun ga wannan mujarrabi ne. Kowa ya yi ƙoƙari ranar Arfa, gashi muna da azumi jama'a. Kamar yadda na faɗa, in ka samu dama ma ka ɗan mika wani abu. Wani mai bara ya zo wucewa, a wani makwabcinka, ba gobe sallah ba, sai kwanon shinkafa 5 miƙa wa gidan makwabcinka wanda yake da buƙata. Sai kuma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ga abun mamaki.
Allah zai amsa mana. Jama'a, mun ji wannan? Bayan wannan, abu biyu kuma da nake so in gaya mana sai mu wuce. Abu na farko, ana ta magana, ana ta yada labaru a gari cewa mun yi azumi akan kuskure. Me yasa muka yi azumi akan kuskure? Saboda za mu yi sallah ranar Laraba. Kaga ai ran Alhamis muka ɗau azumi. Haka sai wasu suna ga cewa ai mun ɗau azumi akan kuskure, anya mun yi daidai kuwa? Wallahi tallahi mun yi azumi akan daidai, ba mu da kokonton komai. Me suka riƙe suke faɗin wannan magana? Sun ɗauko wani hadisi ne cewa yawmu saumikum yawmu nahrikum, ranar da kuka ɗau azumi shine zai zagayo ranar da za ku yi laiha, mana in ya saba an samu matsala a azumi. Hadha hadisun batil, wannan ba hadisi ba ne, bai inganta daga manzon Allah ba kwata-kwata sallallahu alaihi wasallama. Hadha hadisun masnu', hadisun mawdu', kirkira aka yi aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka jama'a, kada ma wani ya ji ana ta wannan raɗe raɗin, wani ya dora a Facebook, wani ya kira ka, anya ga annabi ya ce rana azumin mu shine ranar laiha, gashi kuma za mu yi Laraba, anya mun yi daidai? Daidai muka yi, shine nashi ba daidai ba, amma mu daidai muka yi. Jama'a, mun gane wannan? Shi watan boko Januwari nawa yake da shi? February fa? Madalla. Ba shi da yake da 28 ko 29 ba? Nan ma ai ba a jere yake ba, akwai lokacin da yake da 8, akwai lokacin da yake da 9. Ba sanannun kwanaki ba ne? Suna canzawa ne? To watan Arabiya kowaye ya zo ya ce maka yau, har ya ce maka baɗi ranan kaza ne zai kasance, ba gaskiya ya faɗa ba. Domin shi watan Arabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kwana 29, ko yayi gumbi yayi 30. Wa ya gaya ma zai yi gumbi? Wa ya gaya ma 29 za a gan shi? Ba wanda ya gaya ma wannan. Kuma idan ka yi kirdado ka faɗa ba gaskiya ba ne, mun yi lecture akan wannan. To sai wani kuma ya zo ya ce to ga hadisin Bukhari, shahara idin la yanqusani, watan idi guda biyu ba sa tawuya, ma'ana watan karamar sallah dole 30 zai yi, na laiha 30 zai yi. Wannan kuskuren fahimta ne. Abinda manzon Allah yake nufi shine ko da watan sallah yayi 29, ladan 30 za a baku, ma'ana baya raguwa a lada, sai dai ragu a kwanaki. Shi ma wancan haka ake nufi. Amma mun gane wannan ko? To idan ya zama haka kenan, kada wani ya kuskure ya ruɗe ka da cewa a kaza kaza kaza. Mun yi daidai da yaƙini, mun bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan haka mu ba mu da damuwa. Abu na biyu, jama'a, ba inda ake yin dawafi da sa'ayi da safa da dawafi da sa'ayi da hawan Arfa sai a ina? Sai a Makka kaɗai. Manzon Allah ya yi ƙaura ya je Madina. A Madina ya aikin haji? A Madina yake umara? Aha, amma shi ya koya mutane aikin haji, amma sai ya taso ya zo Makka yake yi. To idan gaskiya mutum yake yi, idan yau aka samu saɓanin ganin wata, zai yi yiwa a samu saɓani. In dai yanzu a Ramadan, likulli daulatin ru'ya, kowace daula tana da nata kallo. A iya ƙasa kaza a ce an gani, mu ba gani ba, mu ɗau azumi ba, ba komi. Amma idan muka yadda cewa Saudiya ita ce uwar litunzira ummal qura wa man haulaha, idan da za mu yadda cewa in Saudiya ta ce an gani mu ɗauka yayi, da mutane za su yi haka ma da sun huta nan ma. Amma fa in ba yi haka ba, ko ba a saba da shari'a ba. Amma sai wasu malamai suka ce tun da yanzu an samu ittisalat, daɗin ai babu hanyar sada yi sale kulli daulatin ru'ya. Amma yanzu kuma ana yi, yanzu fa in ba a ga wata ba tun kafin rana ta faɗi mun sani a Saudiya, in an gani mun sani, ko ba haka ba? Kaga akwai bambanci da da. To yanzu idan aka zo aka samu saɓani, mun sani ranan 9 ga wata ake Arfa, yanzu mu kaddara sai mu ba a ga wata ba, sai ya zama yau watan Najeriya 2 ne ga wata. To yaushe ne arfar mu kenan? Ranar Alhamis. To a ina za mu yi arfar tamu ne? Idan aka zo 1 ga Zulhijja, duk saɓanin da aka yi, mala sai ka aje naka ka koma wajen wanda suke da Arfa.
Yanzu ba an riga an sanar ba, har limamin da zai ja kudu ba sun riga sun faɗa. Ɗazu Malam Mu'az Nuhu yake faɗa, ya ce suna makaranta a can shekaru da dama fa, idan liman ya zo ya ja sallan idi sai an ba shi riyal 1,000. Ɗazu da muka lissafi miliyan 24 kenan sallan idi kada in ya ja. Idi fa, Arfa fa ya take kenan. Eh, a da ne nan ma fa. Ka gane ko? To su kaɗai ne yanzu an sanar halli ma har kowa an gama komi. Idan wani ya saba ya ce to shi ba haka ganin watan sai yake ba, ya kenan? Wace Arfa zai yi? Yaushe zai yi arfar? Ya sallansa? Kaga mu ba mu da wannan haufi. Akwai lokacin da aka yi kikikaka a Najeriya, amma mu malaman mu suka tsaya suka yi tsewar mai daka, sai da suka kai kowa bango suka dawo. Kowa da ya ji ya je bango sai ya ce ku sake ni in bi ku. Ko ba haka kai ba jama'a? To yanzu ai kaga ba a wannan rigimar. Idan rigima ta taso irin waɗannan, to idan an tada hujja sai an kai mutum bango ake barin sa. Idan aka kai shi bango, in mai gane sai ya ce sake ni in bi ka. In ba mai gane ba ne kuma ya ƙarisa kwari ta can. Allah ya kiyaye. To abu na gaba shine wanda ake tura mutane ta WhatsApp. Ina jin da yawa za a iya samun wanda an tura musu a nan. Ni dai an tura mun nace ya kai shida ko bakwai. Za ku ga an turo cewa wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya azumi ranar 1 ga watan Zulhijja, rana ce da Annabi Adam ya tuba aka masa kaza da kaza, duk wanda ya azumi wannan rana yana da lada kaza. Rana na biyu rana ce ta Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu, za ka samu ladan annabi kaza, za ka samu waye, za ka samu waye, za ka samu waye. Wannan ma ajiye shi, tatsuniya ce. Wai kuma ka tura group 10, in baka tura ba menene menene, za a iya koranka wurin aiki, za a yi menene. Ka ji fadan Allah malam. Ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Addini akwai tsanani ne a ciki? Wannan tatsuniyoyin ba a sha yin su ba. Da ba a yawo da wasu takardu ba, wani ne a masallacin manzon Allah ko mai gadi ne ko yayi mafarkin kaza, wani an ce masa kai photocopy ka raba mutum 10 a ministrin su, ya sa ta a loka aka kore shi aiki, wani kuma ƙaramin ma'aikaci shi kuma rana ɗaya aka daga, duk wanda bai ba. Wannan duk tatsuniya ce. Na fata kun gane. Da haka wayannan abubuwa ku bi abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da babu shi a shari'a, jama'a ɗauke shi a yi gefe da shi a watsar. Ina fata mun fahimta. Ita ranar sallah ita ce yawmul hajjil akbar. Ma'ana ranar sallah ko ba abin da Allah ya fi so a yi fiye da zub da jini. Wannan yanka da za ka yi ba abin da Allah ya fi so. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ma'ana wannan ibada ta laiha babbar ibada ne, ka ci nama kame ka samu lada. Bayan Allah su ci nama su samu lada, Allah ya sanya mana ibada ta me? Ta yanka. Don haka duk wanda Allah ya bashi dama yayi, idan Allah ya baka dama ka yi laiha kaki, gauro ne kai, tuzuru ne kai, mai mata ne kai, kaki yin laiha, sai katuwar waya, sai katon wando, sai katuwar mashin, wani ma ya sayi haiju biyu, wannan ta yamma, wannan ta safe, wannan ta zuwa wajen budurwa ta gaske, wannan ta zuwa wajen yaudara. Duk wa'annan gashi da shago, ga gaye, ga waye, katon TV, wai amma baya laiha. Duk wanda yake da damar yayi laiha yaki yayi laiha, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala yaqrabanna musallana. Ran idi kar mu gan shi, yayi zaman sa. Kaga samariya ba sa laiha ko? Dai ya kwanto abin da mamarsa aka yi abuna. Wani ya ga danja ai, ko suna ko laiha aka yi a gidansu, irin babban gida da ake kwanciyar zafin nan. Ya ce abokinsa ya san inda tukunya take, zo mu je. Ya ɗauko tsohuwar garensa sa, shi ne ya je tukunya in yi haka ya ɗebo sai ya miƙa wa abokin, shi kuma sai ya zuba a aljihu. Ƙasa aljihun samari shi yake yawan ɓaci da nama. Ya dinga ɗewa da ya cika ya cika. Amma matsalar da suka samu ba wanda ya ɗanɗana, saboda ka san wanda bai da gaskiya bai da lokacin ci. Suka kama hanya firfir suka je suka zauna. Da ya ciro ko sai ga tsohuwar tsamiya ne aka jika a tukunya. Na labari mala, aiki ya ɓaci, kwaɗayi bai yi rana ba. Jama'a da ya yi laiha da haka ya faru, da ya laiha da haka bai faru ba. Da haka duk wanda Allah ya bashi dama ya laiha, in ji manzon Allah, bai yi ba, fala ya qrabanna musallana, Kada ya zo filin idin mu ya je yi zamansa. Abu na ƙarshe da zan faɗa a nan shi da wanda Allah ya sa zai yi laiha, daga wannan watan ya kama, kada ya cire komi a jikinsa. Fala ya akhudhanna min sha'rihi wala min azfarihi shay'a. Kada ya cire wani abu na gashinsa ko farcensa, kada ya cire komi, ma'ana har sai yayi laiha. Idan kuma yanzu ne damar ta zo, to daga ran da ta zo sai mutum ba zai sake yanke komi ba. Amma fa in ya yanke, ba abin da ya shafi laiharsa. In gane? Wani bai iya tara gashin ma ya kai sati zai dame shi. Kaga shari'a bata ce kare abu nan ba, amma in yi ya dace da sunnan manzon Allah. Amma kuma in bai ba kuma laihansa lafiya kalau, kada wani ya ɗauka cewa to ai na yanke. A'a, ina fata jama'a mun fahimci wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu yi addu'o'i wa ƙasar mu, kawukanmu. Jama'a, waye bai san Najeriya na cikin rudani ba? Kowa ya sani, har yara sun sani. To amma me zai maganin wannan? Addu'a, ko ba haka ba? An yi lokacin da duk garin Makka ba musulmi ko guda, yanzu kuma Makka ba kafiri ko guda. Waye wannan? Ba Allah ne ga dama yi wannan ba? Ba zai yi wannan a Najeriya ba? To an yi lokacin da Makka ba wanda ya isa ya fita wajen gari sai wani ya doke shi. Amma yanzu ko cikin jeji in kana tafiya cikin jeji ƙarfe 12, ƙarfe 1 dare, sai ka hangi an dan kunna wuta ana shan shayi suna hiransu, wallahi ba wanda ya isa ya taba su. Mutum zai zo ya ajiye motarsa a nan, ya buɗe ƙofa, ya yi kiɗinta full tank, in za ta kwana nan Allah ba mai taɓa ba. Yanzu kuma a nan mutum har cikin gida sun bi ka, ko ba haka ba ne? Kaga kenan ba tsaro. Wa ya kawo tsaro a Makka? Da an yi yunwa a Makka sai da ya kai idan mutum ya daga kansa baya gane, in ya daga kansa ba zai ga masallacin nan ba, sai dai ga hayaki. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Amma yanzu fa kaza akwai, shinkafa akwai. Yi san ga dan Najeriya ma wallahi kaji bature balarabe, shinkafa kai, shinkafa kai, in ya ga baki ya san anan ne baki yake more ta, amma a gida kam sai dai kiwo. Eh, azan su haka a can ne ba kaza, ba za ka taɓa ganin kaza tana tafiya da rai ba, amma kullum sai kun haɗu a kwano. Nan kuma ga kaji a layi, ba ma ganin su a kwano. Kaga mu akwai canji da yawa. To haka ake. Don haka Allah, ina roƙonka don isuwarka, don ikonka, ya Allah, musamman magidanta, Allah ka hore wa kowa abin da zai yanka. Allah ka hore wa kowa abin da zai yanka. Allah ka ba wa Najeriya aminci da zaman lafiya. Allah ka kauro mana arziki. Hasashen da ake na za a yi mummunan ambaliyar ruwan sama, Allah kada ka tabbatar da wannan hasashe. Idan hasashen ka kaddara shi, Allah ka kawo shi da sauƙi. Allah ka kawo shi da sauƙi. To yana ga mu dawo nan ko kuma satin can muka taya ɗaya daga cikin ɗan uwanmu murna, Malam Nuruddin, da Allah ya taimake shi da buɗe wajen sai da shago na sai da abincin kaji. Ina roƙon Allah ya ƙara albarka. Shi ma muka sake samu Alhaji Salisu, wannan shi ma ya buɗe gidan biredi da ake ce masa Barade. Mana ina ga kai hanyar nan na college, to amma duk wanda ya tashi kenan sai ya can ko. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya sa wannan wajen ya kafu kenan da ƙarfin Allah. Allah ya sa mu ji wani branches kuma ta can wajen bypass ɗin nan, sai mu ji wani kuma a Kaduna, sai mu ji wani kuma a abun nan. Mu nemi Alhaji Salisu mu rasa, baya Kaduna, baya Gombe, baya Sokoto, baya Abuja. Kun gane ko? Wannan auren Allah mai sauƙi ne. Allah ya ƙara budawa, Allah ya ƙara albarka. Duk wanda yake neman irin haka bai samu, Ubangiji muna roƙonka, kai ne kake buɗa, Allah ka buɗa. Mai irin wannan littafin nawa zai duba shafi na 171, kuma ina ga hadisi na 285. Ina ga anan za mu tashi ko. Malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه الحر فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى وثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان مني.
فنزل البئر فملأ كفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له، فقال: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. فقال: في كل كبد رطبة أجر. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: bainama rajulun yamshi bi tariqin, wani mutum yana tafiya akan hanya, ishtadda alaihi alharru, tsananin zafin rana ya tsananta a kansa. Ma'ana in akwai zafin rana kuma akwai me? Akwai ishirwa. Fa wajada bi'ran, sai ga wata rijiya. Fa nazala fiha, ya shiga cikin rijiya, ya sauka cikin rijiya. Fa shariba, ya sha ruwa. Thumma kharaja, sai ya fito. Fa idza kalbun yalhath, sai ga kare yana lallagi. Shine abin da kare yake. Shi kare in tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu yalhath. Idan ka bi shi a guje, in ka bar shi yana kwance ma, haka kare yake. Mun gane ko? Shi baya hutu. Yasa kullum ina tuna abin da malaman mutala'a suke faɗa. Wata suna da basira, in suka kama magana sai ka ga kamar haka ne. Kura, in san da sai ana muna yarinta sai a ce kura tana yin ɗaki ne a cikin rami. To ban sani ba ko hakan ne. To wai kura tana da 'ya'yanta a cikin rami, tana kawo musu abinci. Don ta kawo sai ta ɗauki abincin ta miƙa musu. To zomo da ya zo sai ya faɗa, ce shi baƙo ne, ni baƙo ne, mamarku ce ta turo ni. Me sunanka? Ya sunana na kuduka. To idan ta zo ta ba su abinci, mama wannan abincin nawa? Sai ce na kuduka mana. Sai ce kun jinawa ne. Sai ya karɓa ya cinye. Kullum haka. Ranan kura ta ce, kullum ina kawo muku girki, ku fito in gan ku irin ƙoshin da kuka yi. Da ƙar suka fito, kowa ya sha mule. Kura ta ce, kai, ina abincin da nake kawo muku? To mama ke kika turo bako, kullum mun kawo abinci mun ce na suwaye ne, ba za ki ce namu, sai ki ce na ku duka ne. Shi kuma sai ya karɓa ya cinye. Ta daka tsaki ta ce fito in gan shi. Shi kuma ya san abin da zai faru. Sai miƙo kunnuwan sai ya ce, baba, riƙe mun takalma na kafin na fito. Ita kuma da ta ɗauka, wina filla shi tukunna. Sai ya rufa, sai ta fahimci ba ashe ba takalma mai takalman ta jefar, sai ta rufa da shi. To sai zo ya samu kare yana saƙa, ya shawo kwana a guje, ce baba sanu da aiki, bari in karɓa ma. Ce ka yaro mai albarka. Ya zo mu ya ci gaba da saƙa, sai kare ya koma. Ba shi ina lallagi ba. Can jimawa sai ga kura ta shawo kwana a guje, ta yi birki, wani koro a cikin ku? Ya zo mu ya sun koyar da kai, ce baba ki duba mai haki bana. Kare bai ce ga a tsaye a yi bayani ba, kawai sai ya arta, kawai sai ta bi shi. Kaga kenan in tatruk, in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Yaushe kare zai tsaya bayani? Ya yi kuma gaskiya ne, ce a duba mai hakima, ai mai haki shi yayi gudu. Kawai kare ga ya san shine mai haki, kawai bai ga tsaya ba ta kama shi ba. Zo mu ya shirya masa mugunta. To kaga dai kare yana da illa a shari'a. Duk wanda ya riƙe kare a gidansa, in ba gadi yake mar ba, ba kiwo ba, ba me ba, ba farauta ba, kullum sai an rage masa lada kamar dutsen Uhudu. Kullum. Ba aiki ya samu mutum ba, a ina zai samu su? Sai dan zuwa sallan janaza yake yi kullum. Ya je sallan janaza, kare ya cinye ladansa, sai dai haka zai yi. Kuma ka duba illan kare, kuɗaɗe uku ba amfani da su: kuɗin kare, kuɗin boka, kuɗin me? Karuwa. Wannan baya halatta. Ko fiya wata suka baka, ce je ku da kayanku. To amma duk da illan kare fa, idan yayi lallagi a kwano sai an wanke sau bakwai, na takwas da ƙasa. In ba haka ba matsala tana iya faruwa. Na sha faɗa, na karanta wata jaridar Misra, wani da ya karanta wannan hadisi sai ya ce kai da Allah annabi ya faɗa dan tsafta ne kawai. Sai da kare ya lallaga sai ya ɗauka ya sha. Da aka kai shi asibiti sai da aka yi wata 6 ana so bakinsa ya buɗe ya magana, bai iya magana ba. Daga ranar ya sake cewa kaza kenan. Kaga kare yana da illa. Amma duk da wannan, da ya ga karen nan yana lallagi, ya akulu thara min al'atash, yana ta cin ƙasa irin wanda take da ruwa ruwan nan, menene kenan, dan yashi mai ƙasa mai danshi, saboda yana jin ishirwa.
Faqala ar-rajulu laqad balaga hadha al-kalba min al-atash mislu alladhi kana minni. Sai mutum ya ce lalle karen nan fa ishirwa ya kai masa irin yanda ya kai mu. Ni ma fa da na ji ishirwan nan na shiga damuwa. Jama'a, waye bai san ishirwa ta kama shi irin damuwan da yake shiga ba? Me yasa idan mutum ya kai azumi ana zafin rana, baya ko naman me ka masa bai farawa da shi, da me yake farawa? Ruwa mala. Fa nazala al-bi'ra, sai ya sauka cikin rijin ya sake komawa. Fa mala'a kuffahu ma'an, ba kofi ba guga, kwabashu ne da shi, sai ya ciko shi da ruwa. Summa amsakahu bi fihi, sai ya kama da bakinsa ya riko ya daddafa, hatta raqiya, har ya hau ya hau ya hau ya fito. Fasaqal kalba, sai ya bawa karen nan ya sha, ya koma ya kawo masa ya sha. Da ya gama wannan ya tafi, fa shakarallahu lahu fa ghafara la, sai Allah ya yaba mar akan aikin da yayi. Allah ya ce na gafarta ma. Kare fa jama'a yayi aikin kirki. Fakalu ya rasulullah inna lana fil baha'im ajara. Kene yanzu in mun bawa dabbobi abu muna da lada? Ba wata mata ta shiga wuta saboda kuliya ba? Ta kama kuliya ta daure, bata bata abinci ba, bata yi kaza, tana mutuwa aka kai ta wuta har kuliyar ta mutu. Yanzu mutum ya sayi rago, ya sayi akuya, ba abinci, a shari'a sai a kama awakin, in 10 ne sai a sayi da biyar, a sayo wa biyar, sauran biyar din abinci. Haka alkali zai yi. In kaga wani yana awaki tara, 10 baya ba su abinci, ka masa sammaci kawai. Jama'a kun ji? Wani bai gamsu ba ya ce kai, waton kana ce kai ne lauyan awaki ko? Eh, shi da kayansa ko? To sai a masa wa'azi kenan ko? Qala fi kulli kabidin ratabatin ajar, duk wata hanta ɗanya in ka shayar da ita ko ka ciyar da ita akwai lada. To wannan kare, to me kace tunanin wanda ya ba da ruwa wa mutum? Me kace tunanin abinci? Me kace tunanin yanzu wanda ya sayi ragon laiha ya ba wasu? Jama'a, ba dole ayo Shehun Borno addu'a ba? Wa bai gani ba jama'a? Rago da ya amsa sunansa rago, ba muna rago ba, guda ɗaya har 300. Ya talakawa, ba ka da abin leha, sunan kawa ne, yi gida da shi, mutum 300. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara masa zaman lafiya, Allah ba wa jihar Borno aminci, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Duk waɗanda suke irin waɗannan ayyuka, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alheri. Wannan hadisin Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta juz'i na 2, hadisi na 929 zuwa hadisi na 930. Bukhari ma ya rawaito hadisi na 2363, Muslim hadisi na 2244, Abu Dawud hadisi na 2550, Ibn Hibban hadisi na 50 545, illa annahu qala fa shakara Allahu lahu fa adkalahu aljannata. A wannan riwaya da Allah ya yaba mar sai ya ce kuma ka tafi aljanna. Kare ya bawa ya shiga aljanna. Jama'a, ciyar da abinci ba yana da muhimmanci ba. Ba mun yi ababin baya ba muhimmancin ciyar da abinci, har Allah yana cewa bawa na nemi ka ciyar da ni, ka ji ka ciyar da ni, ya zan ciyar da kai, kai ne ubangijin talikai, da ka ciyar da shi da ka samu ladan aurina. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. رجل على فضل ماء بفلاة يمنعه ابن السبيل. زاد في رواية يقول الله له اليوم أمنعك فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. Wannan hadisi nan ma Abu Hurairah ya kawo shi. Ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce salasatun, mutane uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranan kiyama Allah ba zai magana da su ba. Ma'ana in ka ji Allah ba zai magana da mutum ranar tashin alkiyama ba, ba a ta shi kenan. Sun shiga layin fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ranar tashin alkiyama mutane kashi huɗu ne. Akwai wanda ko gwaji ba za a mar ba sai aljanna. Akwai wanda ko gwaji ba za a mar ba sai wuta. Akwai wanda za a gwada a kai shi aljanna, akwai wanda za a gwada a kai shi wuta. Akwai wanda zai zo da tsammani Zai sha ya faɗi. Wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun. Akwai wanda zai zo da tsoron ba zai sha ba ya tsallake. Sai wanne? Sai waɗanda za a kai su katangar a arafi a ajiye, ba sa wuta ba sa aljanna, sai an ja daga da su. Amma rahamar Allah tana da yawa, da ƙarshe sai a ce a kai su aljanna. To mu fatan mu mu tafi ɗiban farko, muna zuwa a ce kai dama kawai malam. Allah ka mana wannan baiwa. Kuma ka san abin ba da wuya ba ne fa, tauhidi ne. Ba zan ce kawai ba, tauhidi ne. Inda aka samu tauhidi an tsallake kawai da yardar Allah. Allah ka mana wannan baiwa. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba. Ko babanka ne aka ce yayi fishi ya daina kallon ka, ka shiga damuwa. Ai ka kalli mutum ko gaisa ko abu na ai rahama ne. To Allah ko kallon su ba zai ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Abu uku kenan. Abu na huɗu, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Waye wayannan? Rajulun ala fadli ma'in, mutumin da yake da sauran ruwa, bi falatin ajeji, yamna'uhu ibn sabil, sai ya hana matafi. Ruwan nan fa yayi amfani ya ishe shi. Idan Allah mala akwai ruwa yayi kikam ya hana. Ranar tashin alkiyama Allah ba zai yi magana da shi ba, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai radadi. Kai wasu malamai suka ce ba ma a gari, ba ma a jeji kadai ba, har a gari. Yanzu wani sai ya tona bohol ko shi Allah bayan bohol ɗin da ya tona ya biya kuɗi, ruwan Allah nawa ya biya yake samu wannan ruwan? Kai yanzu in ruwa sai da shi za a yi hakikatan, akwai mai saya ne? Masu sayan sa a Najeriya yan kaɗan ne, ko ba kamar da jama'a? Yanzu in ruwa sai da shi za a yi, ko duk abin da ka mallaka in ishi ruwa ta addabe ka sai ka cire ka saya. Haka ne ko ba ka ba? Amma sai ka ba da ₦10 sai a baka ruwa ka sha ka goshi. Kuma rahamaniya ne ta Allah, sai ruwa kashi 71 a duniya ya bar mu da sauran da 29, saboda mai ruwa ya wadata. Kuma a gana sama ma a zo a jibga shi. Wallahi da ba dan haka ba, to da ruwa tsadar da zai yi, to da an dinga mutuwa kawai dan baka da kuɗin da zaka saya. To idan Allah ya baka, turo dan bohol mana, duk wanda ya zo nema, in dai ba barna ake ma ba, in ba ka taimaka mar. Mutum Allah ya bashi yayi amfani da shi ya taimaka wasu yaƙi. Zada fi riwayatin yaqulu Allahu la, sai Allah ya kira shi ran tashin alkiyama ya ce masa al yawma amna'uka fadli, yau zan hana ka falalana, kama mana'ata fadla ma lam ta'mal yadaka, kaman yanda ka hana falalan abin da hannunka bai aikata komi ba. Domin ruwan nan da ka samu, inda Allah ya ga dama ba za a samu ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gaura faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan ruwan garin ku ya kafe, waye isa ya zo muku da ruwa mai bubbuga? Wani da aka karanta masa wannan aya sai ya ce banda mu ɗauki diga mu toni rijiya. Yana faɗin haka sai ruwan idon sa ya tsaya, ido ya kafe kam. Jami'i ido ma akwai ruwa a ciki jama'a. Hisa Allah ya ido ruwa, ruwan ido ma mai gishiri yana wanke ma ido idan wani abu ya fada ko ka ji zafi shi kuma ya mutu. Wa ya fi shan wahala? Wanda ya mutu. Eh, duk ƙwaron da ya shiga idonka ko idon ka ji zafi yayi ja, to shi kuma ya rasu. Wa ya kawo shi? Ya shiga inda ba a shiga, saboda ido gol ne. Kenan ashe Allah ne yake ga dama ya ba da ruwa, ba wanda isa ba da ruwa in ba Allah ba. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 2369, Muslim ya ruwaito shi hadisi na 108, Abu Dauda hadisi na 3474, Nasa'i hadisi na 247 a juz'i na 7, Ibnu Majah hadisi na 2207. Za mu iya ci gaba ne koya? Mu je ko? Malam ya ce at-targhibu fi shukril ma'rufi wa mukafa'ati fa'ilihi wa du'a lahu wa ma ja'a fi man lam yashkur ma uliya ilayhi. Wannan babi zai magana akan at-targhibu fi shukril ma'ruf. Ana kwadaitar da mutum idan an masa abu mai kyau ya ce na gode. Wa mukafa'ati fa'ilihi, ya saka wanda ya masa abu mai kyau. Wa du'a lahu, da masa addu'a. Wa ma ja'a fi man lam yashkur, da kuma magana akan wanda aka masa yaki godewa. Gane ko?
Shi an masa watan kai ba a ce in kai wa mutum abu ka buƙaci godiya ba. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai kuma da aka ma, kai kuma ka gode kenan. Zakka ma kaga ai na wajibi ne, in mutum ya baka ka masa addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ina ya ce ya baka zakka, to ina ruwana, ba haƙƙin Allah ba ne? Manzon Allah ma yayi addu'a da aka ba da zakka. Ashe yin addu'a din tana da muhimmanci. Duk wanda ya baka kace Allah ya saka da alheri, sai ya ji daɗi. Shi kuma ba dama ya da ka bashi tukuna ya ce Allah ya saka, bai faɗa ba, ce ba shi za mu gamu, ni har zan bashi bai ce Allah ya saka ba. Kai ka Allah ya saka ma aiko inda ka bayar. To ya kake da wanda shi kuma ya je ya ajiye ya gudu? Jiya ake ba mu report, masallaci da ake gina a ƙofar fada, aka ce a Hashidu babban masallaci ne mai kyau, har ya je wajen ƙarshe, amma an rasa wa yake ginawa. Aka ce akwai wata rana da aka yi taro irin na garin, irin a sallah na Abuja na wa, duk an taro sama da mutum 30. Sai don Allah ku gaya mana wa yake gina masallaci na, har yanzu ba a san wa yake ba. To shi wannan yana so a gode ne? Ai dai masallacin ba shi ya kawo kansa ba kuwa ko? To kaga ba laifi ba ne in fito in yi a gode mu, ba laifi ba ne in ɓoye ma ba a san wa aka yi ba, Allah ya yaba. Na fata jama'a mun gane. Amma kai kar kai dan godewa. Eh, wane ni ne na tura ma abu, ka kiran ka gode, ba ka kira ba, ka yanke kenan, ba sa ka wannan ba. Hasali ma in ya ce na gode ta, Allah ya albarka. Aka ce wanda yake bayarwa ya gode, to shi falalansa ta kai inda ta kai. Wani sai baka abu kuma yana ce Allah ya saka da alheri, kuma shi ya baka. To shi sa aka ce su mutanen kirki idan wani ya zo zai gode ma, innama nut'imukum liwajhi Allah, don Allah na maka. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ina so ka saka mu ba, ina da bukatan godiya. Idan baka gode mu ba komi. Amma wani in baka gode ba za a yi tsiya da shi. Wani fa wallahi fegi ya bayar fi sabilillahi. Ya ce wanda ya ba su fegin, ya kira sunan shugabansu, ya ce ni an ba shi labarin na ba da fegin nan? Ce ai bai ji labari. Ya ce wallahi zan ƙwace fegin nan. Allah na gaya ma. Ya ce Allah zan ƙwace shi. To kaga wannan wana fihi masail ai. Ko zai ƙwace shi. Yanzu dan siyasa ya baka baka je gidan rediyo kai bayani ba, ka sake samu? To kaga mai addini kuma kada ya koma irin wannan. Su yan siyasa su jasta siyasar su, daman sun san dan me suke bayarwa. An gane ko? Amma wanda ya don Allah ya don Allah, kai kuma wanda aka baka kai kuma ka gode. An Jabir radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala man u'tiya ata'an fawajada falyajiz bih, fa in lam yajid falyuthni, fa inna man athna faqad shakara, wa man katama faqad kafara, wa man tahalla bima lam yu'ta kana kalabisi thawbay zurin. Jabir ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, man u'tiya ata'an, duk wanda aka bashi kyauta, kowace irin kyauta jama'a, fawajada, an yi fassara guda biyu. Wasu suka ce fawajada sai ya samu wadata ta hanyar ba da wannan kyauta, ba ita aka fi ɗauka ba. Wasu suka ce fawajada da wani ya ɗauki kyauta ya ba shi sai ya samu abin da zai saka masa da shi, to fal ya jizbihi, ya saka masa. An gane? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan, idan wani ko abu ya kawo masa, yakan ba da tukuici. Annabi aka wani ya ce annabi wani ya aiko aka manzon Allah abu ya ba da tukuici, ce yayi, mutumin ya ce a'a, ya ƙara mar ya ce yayi, ya ce a'a, ya ƙara mar ya ce yayi, ya ce eh. Ma'ana yanzu wani ai mai gidanka ne, yanzu ka kaddara sallar nan ta zo, sai ya ce ma ga katon rago, kai ya za ka yi ka saka mar? Ya za a yi? A ai cewa aka yi wanda ya baka abu ka saka mar. A ai akwai bayanin addu'an a gaba. Nan ka aka ce ka saka mar. Shin kai ma ka ɗauko wani ragon ka bashi ne koya kenan? Ka saka mar aka ce. Ka ji wannan fa yana da wayo fa, ya ce ka siyo albasa ka kai mar. Yi magana naka nan tana da kyau fa.
Yanzu wata rana kawai in ka yi tafiya ka ga wata albasa mai kyau, sai akwai albasan ma mai kyau da kai ma sai da ta baka sha'awa, ka san yafi ƙarfin sayan wannan, amma wata bai ga irin wannan ba, in ya gani wasu ka ina ka samu albasa nan, ai kai na kawowa, ya san yafi ƙarfi, amma kuma sai ya ji daɗi kuma. Yanzu yau baban mutum komin arzikinsa, idan ɗansa ya yi ɗinki ya kawo mar, zai sa yana cewa wannan ɗana ne yabo, kuma yana da arziki. Ko ba haka ba ne jama'a? Ashe akwai wannan kenan. To mutum ya saka idan fa illam yajid, in bai samu abin da zai saka ba, fal yusni, sai ya taya bonsa, ma'ana shine ya gode masa ya mar addu'a. An gane ko? Yanzu ka rasa abin da za ka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗi, to ka biya. An gane ko? Fa inna man athna faqad shakara, duk wanda ya ba malam ka kaga wani, wallahi kaga wani abun wani ne ya bani shi, Allah ya saka masa da alheri. To faman athna, duk wanda ya ba, faqad shakara, ya gode, ya gode wa Allah, ya gode wanda ya bashi. An gane wannan jama'a? Waman katama, wanda ya ɓoye, ya ƙi ya saka, ya ƙi ya addu'a, faqad kafara, yayi butulci wannan, yayi butulci. Mutum ma aikin alheri kaman wanda bashi ya biya ka, eh jama'a baya son addu'anka. Wani fa yayi ne ma dan yana so bakin ka ya ce Allah ya saka shi, kawai kai wannan ka biya shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Ma'ana masu kuɗi akwai layin su kenan, talakawa ma akwai layin su. Shi yasa da aka zo wani hadisi aka daka mutane, kace farkon yan wuta mutum uku ne. Na farko mai mulki makaryaci. A ce kai ne shugaba sai ka jinkana mutane ƙarya. Tsoho mai zina, talaka mai girman kai, to wayannan sun shiga uku. Ina talauci, ina girman kai? Kullu kana fama da tsohon dumame, ina kai ina girman kai? Babu. To tsoho wace sha'awa kake da shi zaka je kana zina? Eh, mai mulki sai ka yi ƙarya a saurare ka? Faɗi gaskiya kawai. Wayannan ukun hatsarin su ya kai inda ya kai. Kenan wayannan a kiyayi wannan. Wa man tahalla bima lam yu'ta, duk wanda yayi wa kansa ado da abun da ba a bashi ba, kana kalabisi saubai zurin, kamar ya sa tufan zur ne, ma'ana kirifaɗi. Ka san tufan zur haramun ne, ma'ana kirifaɗi da manzon Allah ya ce ala wa qawlu zur ala wa shahadati zur, sai aka kira su da kaman riga da wando. Ma'ana abin da ake nufi, wannan yana faruwa a bangarori da dama, a wajen mata ma yana faruwa. Aka ce idan mutum ya zo ya sa tufan malanta, shi ba malami ba ne, to shi ma shi ne ya yi ado da abin da ba a bashi ba. Wanda ba malamai ba ne za su shirya ƙarya, su yi abubuwa, su yaudari mutane, su sha rawani, su yi menene, amma makareta ne su. Mata na irin wannan, mutum matansa biyu, ranar ɗakin wannan ita ki ɗanta, je ka sayo min tsire. Ya je ya so. Ta bari mijinta ya tafi sallan asubahi, daman suna karatu, ta cinye tsirenta. Sassafe sai ɗaya ta kira ta, zo mu karya, sai ta fara shara. Kuma ni kan banda kowa, ta kama waƙa, kai kaɗai na riƙe a raina. Sai ta sharo takardar tsire, sai ta yi gatsa. Wannan kuma tana kallon me ake nufi kenan za yana wa ya kawo tsire? Ma kaga asulu ba shi ba ne. To almutahalla bima lam yu'ta, wanda ya ado da abin da ba a bashi ba, to zunubinsa ya kai inda ya kai. Wannan yanzu kana jin yaƙin da za ta harɗa wasan iyakacinsa, kuma wallahi mata suna wannan. Babban malami fa, mata suna zuwa turakarsa. Nan wata kawai wata da wurwuri ta je ta ɗauki takalmanta, sai ta ajiye a bakin ƙofar ɗakinsa, ta koma gefe, ta koma waccan sai ta leƙo, sai ta koma, ta koma ta yi tsaki. Kwana aka yi, waccan sai ta kama baccinta. Da safe ta zo ta haushi, ta bala'i, wannan zalunci a haka ba kai malami wa me ya faru? Shine ba ranar kwana za ka kira wata, ya ce sharrin ku na irin na mata, ta kalmanta ne, ni ma na fito asuba na gansu. To ka gaya mu malam, da haka in ka fito ga takalma ban ɗakin ta ba, ka watsar.
Gane ko? Duk wanda ka fito ga takalma ba na mai wannan abu ne, ka watsar da su, za a shirya ma tsiya ne. Wallahi malam, wata mata a gidan haya aka ce, tsabar bala'i da masifa da iskanci. Wannan sai da ta tafi anguwa, ta ɗauko wasu abubuwanta da menene, ta sa sanda ta wundo ta ruwar gaza gadon wancan, ta bar wasu abubuwa. Na ma kai wanda mutanen ku jale su ba. Aka zo yaƙin da aka yi kafin a gano bakin zaren nan, to an sha wuya. To da haka mata suna da wannan dasisa. To duk wanda zai zo ya bayyana abin da ba haka ba da ya yaudari mutane, to ya shiga layin cikin irin wannan hadisi. Mun fahimta ko? Da haka Allah ya sauwage. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito hadisi na 2034, kala hadisin hasanun garib. Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 4813, Ibn Hibban hadisi na 346. Wa lafzuhu: man uliya ma'rufan falam yajid lahu khairan illa thana'a faqad shakarahu. Duk wanda aka masa abu mai kyau, ba abin da ya samu na alheri da zai iya bayarwa sai dai ya yaba, to ya gode. Wa man katamahu faqad kafarahu. Wa man tahalla bi batilin, duk wanda ya ƙawata kansa da abun ƙarya da shirya munafurci da kisisi na irin yadda mata suke, fa huwa kalabisi saubai zurin, ya zama kamar wanda ya sa tufan zur kenan. Mu je ko? To babu yana da ɗan saura, za mu tsaya kawai ana. To za mu yi matsaya a nan, in ga sati mai zuwa kan ranar sallah ne ko? Kenan kuma sati kawai na sama sai a dawo ai ko? In aka samu sati kan ai ba an ci naman ba, amma kullum ina faɗa ba mu hana ka ba, kana iya zuwa da shi a leda. Nahnu naqra'u wa anta ta'kulu. Ya mu muna karatu, kai kana ci, ba wanda zai hana ka. An halatta ma iya sati na sama in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Ta. Inna lillahi. Eh. Allahu akbar.
Allah ya kawo mai gida. Ranar kuma da Ɗauki magana ta kai tana magana ita uwa ce daga cikin matan.
Dangare. Allahu akbar.
Kira mazan da gidan da kun san abin da wani ya kaza kaza. Ya yi hakan domin tabbatar da addini, a gano gaskiyar.
Eh.
Allah sai ya bayyana su ma ba san magana
Kai.
Kuma Allah ne ikonsa da ta ɓata ɗin sai ta ce wani har fasa.
Washi har ta fasa masa goshi?
Goshi, fasa goshin.
Eh, a kware da gaske Allah ne ga dama ya wanke shi. To ka gani?
Ya dafa baya ko amma ka goshi aka ga gurin su biya ta da ya bai
Kai. Mata, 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 mata. Ya sauke. Wa alaikum assalam. Duk hashi fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min azfarihi shay'a, da gashi da farce duka. To alaikum salam. Eh, in mutum ya dace da sunnan manzon Allah, in ya azunci kwana 9 nan ba sosai ba kuwa, wanda Allah ya ba shi dama zai iya yi. Kwarai da gaske. Wa alaikum salam. Idan wani ya maka ya ce ba na bukatan a sani, sai kar ka bari a sani, sai ka yi addu'a. Ya gane? Sai dai kawai in wajen da za a buga misali, akwai wajen da za ta ƙure don a kwatanta wani karatu, wannan ana iya haka. Na bata mutum ya ce don Allah na baka ba na so kowa ya sani, to sai ka bari a hakan, baka san me yake nufi ba. Wataƙila wani yana gudun a sanin zuciyarsa za ta kaikayu, to kaga gwandakar a sani kenan. Amma kai ka sani, Allah ya sani, shi ya sani. Eh.
Na'am. To, ƙarisa, bari ƙarisa, na'am. Kana da shi ne? Na'am. O, yana son ajiyewa, ka gani ko? Eh, na'am. Ƙwarai da gaske. Gida kuma. Eh. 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 Waton shi kare, ai yanzu ka nuna gadi zai maka kenan. In gadi zai, babu laifi. Amma dai tabbas in kare na wajen mala'ikun rahama ba su zuwa. Amma dai in gadi zai maka ba laifi. Ha, su zo ina? Kaji so za su zo? Aiki ya samu. A to ai. Yawwa, ba da laifi ne kawai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh.
Waya a hannun samari yara.
Eh.
Wanda za ka ga mutum yana da waya wanda za ta kai a sayar a sayi rago, yaro ba zai mata. Wannan abun malam, in aka lura bai tsaya a wajen yaran kawai ba, har manyan ma. Musamman a wannan lokaci na banan nan ne na sha ina zama da mutane wanda mutum za ka gan shi da waya ta 150, 160, 200, amma yana ma magana shi bana ba zai yi laiha ba, don baya da
Kai. Lalle akwai garaje a harkar nan.
Irin su suna da yawa, barantana kuma samari. Saboda yaro za ka gan shi da wayan 80,000, 100,000, 60,000. Wanda duk ya wayan in ya sayar da ita zai iya bai sai rago ma zai sai taure.
Sosai, walla ko taure sosai makwa.
Ba amma a sa shi a zuciya din ne.
Shine. Kwarai da gaske.
Saboda haka muna buƙatar jan hankali dukan mu.
Wato shi sa kaga zalika wa man yu'azzim sha'airallahi, idan ka duba tafsirai tana magana akan laiha ne ba. Zalika wa man yu'azzim sha'aira, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma'ana ku kiwata su, kowa yayi shiri na musamman. Yace magabata tilka abun laiha suke su masa kiwo da gaske, wanda in sun yanka an san sun yanka. Shi da Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallah, duk wanda wani abu na addinin Allah ya zo ya girmama shi ya bashi muhimmanci, fa innaha min taqwal qulub. Kar ka faɗi komai, wannan zuciyarsa akwai takawa. To aka sin haka ba, aga a fili abun take. Lai hannan fa sau ɗaya ne a shekara. In dai Allah ya ba mutum dama, wala kada ya sake. Wannan wayar kam za ka canzo ta, ka yanzu ma za a ci an daina yayin ta ba. Yawwa, ko inda ya faɗa ko taure ka yanka, taure laiha ne sosai in ya kai ya halatta shari'a, akuya waye in za a yi laihan nan ba ƙaramin alheri ba ne. Allah ya ba mu iko. Da mutum ya san ladan da zai samu a laiha, da ba wanda zai za ta tsallake shi matuƙar yana da dama. Allah ka ba mu iko. Na'am. Wa alaikum assalam. Sosai ka kyauta sosan gaske ai. Sosai mako ai. Ai haka ake so dama. Allah ya saka da shi. Na'am, ina ga da kanka fa. Sai kai ɗaya ta kai. To, yi malam yau kar mu. Na'am.
Tambaya na ita ce, sakamakon bayanin da kuka yi cewa raba kyauta tukuici.
Eh.
Ni an bani saƙon wasu kayayyaki kamar shinkafa, shinkafa da masara da wasu abubuwa na amfani. Sai aka danƙa min 100,000 cash, envelope ɗin kai mun na ba shi hand to hand. To ni kuma gaskiya aka ce hand to hand ɗin nan, wato kai ma za ka ɗan samu ɗan na tukuici ne. Sai da na je na samu mutumin nan da na bashi, na ce gashi gashi wani ne ya kawo maka, sai ya sa hannu ya ɗan jima ɗan jima yana irgowa. Sai ya irgo su, sai ya miƙa min naira 1,000 da naira. To, shi kenan, na ce, to, mutumin ka gaskiya ba sai a hankali.
Kai. Eh, wanda ta kuje.
Ta kai kawo taɗi malam, sai aka ce ai shi wanda in ka masa kyauta 10,000 yake bayarwa. To yanzu malam, tunda 10,000 yake bayarwa, lissafi na ya lissafin ya miscount ne da ya ban guda 11 akan dubu.
Ya ɗauka dubu dubu ne.
Eh, to ina kamar To yanzu zan iya komawa da
Ashe ɗari ɗari ne. Ehe.
Sai in ce to ko kuma dai shi kenan ko sai
Eh, za ka iya komawa.
Gaskiya an ce goma goma yake bayarwa.
Eh, za ka iya komawa ka ce to fa abin da ya waton wani ɗin ɗari ɗari ne. Eh, Allah ya saka da alheri, ɗari ɗari kan kaman sabbi, Allah ya saka da alheri. Wannan babu laifi. Eh, in za ka iya. Don to shi ke. Eh. Na'am.
Yo, wannan mai tambaya yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akaramakallahu, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ji ƙan mahaifa." Ya ce, "Malam, tambaya na shine," ya ce, "ina albashi kuma ba ni da abincin gida mai yawa. In an yi albashi ne nake samu in je in biya bashi. To ga kuma laiha ya zo, to zan iya karɓar laihan ma bashi idan an biya, sai in je in ɗan raba biyu, in ba wa mai abinci, in ba wa kuma shi mai rago?"
Idan har ba za ka shiga takura da za a shiga matsi ba, ita shari'a ba ta so mutum ya shiga matsi. Ai in dai har ba za a shiga takuran da za a shiga matsi ba, don matsi kan kusan in ka kasa mutane 100 wajen 90 suna cikin matsi. Mana ina nufin matsin matsi. In dai ba za a shiga wannan ba, in kai haka babu laifi. Amma in ka san kuma abubuwa za su ragargaje a yi shekara su kutum abubuwa sun ƙi miƙewa, to sai a haƙura da laiha. A yi addu'an Allah ya buɗe, buɗinsa suna da yawa. Na'am.
Allah ya saka. Wannan kuma tambayan guda biyu ne. Ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Malam, tambaya na shine, ina hukuncin mutumin da ya yi lahiya, ya ce zan yi dai kar yara su yi kuka?"
Shi kenan ya yi kar yara su yi kuka. Ladansa kenan kar yara su yi kuka.
Na'am. Sai na biyu tambayan nasan ya ce, "Malam, mutum uku ko huɗu za su iya haɗa kuɗi su sayi rago ko saniya su yi laiha da shi, ko dai sai dai mutum ɗaya ne zai iya saya ya yi laihan?"
Rago kan ittifaƙin masabobi duka ba a yi. Sai dai a yi al'ishtiraku fil ajar, mana za a iya taruwa a lada kenan. Babanku za ku iya saya mar ku biyar ku 10, ce wannan ragon naka ne, shi kuma ya zo yankawa ya ce duka Allah ya ba da ladan haddaku, amma kun ga nashi ne. Amma saniya ita ne masabobi guda uku na duk sun yadda za a iya yin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ma'ana bakwai yin ƙasa suna iya haɗawa su yi saniya. Malikiya ne suke ganin ba za a yi haka ba, amma sauran mazahib guda uku su suna ga akwai halaccin a yi haka. Ina fata mun gane. Allahu ta'ala alam. Shikenan ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ya haƙuri. Eh, to malam yi dai gaskiya kai ka riga tun ɗazu. Na'am. Ai ita naman ya ishe ku na kun fara zubarwa ne? Wanda ya yanka ɗaya lada ɗaya, ladan dabba ɗaya samu. Wanda ya yanka biyu nawa? Wanda ya yanka uku? Ka sayar kawai ka sayi karama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyi Allah ka tsare mu. Wayannan bayan Allah da suka buɗe wurin sana'o'i da wanda muka yi magana sati da wanda muka yi yau, Allah Ubangiji ka sanya albarka. Allah Ubangiji ka sanya albarka. Allah ka ƙara bunƙasawa. Allah ka kawo branches masu yawa. Allah muna roƙonka wannan laiha, Allah ka sauhale wa kowane magidanci wannan laiha. Allah ka sa a yi wannan sallah lafiya. Allah ka sa a gama lafiya.
Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka shirya da mu, ka shirya da iyalanmu. Ubangiji ta'ala ka sa ba rabon wuta a cikin mu. Allah Ubangiji, muna roƙonka masu yaɗa karatun nan wurare daban-daban, kama daga su kwamitin mu da kuma Luqman da sauran al'umma da suke wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa Allah biya masa bukatunsa na alkhairi, kowa damuwarsa Allah ya yi masa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.